To daga batun siyasa sai na wani abin kaico da ake zargin ya faru a jihar Jigawa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa a Najeriya ta ce tana ci gaba da bincike kan wani matashi da ta kama bisa zarginsa da kashe mahaifiyarsa. Ana zargin matashin ɗan shekara 30 ne da bugawa mahaifiyar tasa 'yar shekara 70 bulo a ka, lamarin da ya ajalinta. Yanzu haka dai jami'an tsaro suna tsare da shi. Ga rahoton da wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Cikin wata sanarwa da 'yan sandan suka fitar, sun bayyana cewa lamarin ya auku ne a unguwar Ɗan Tanoma cikin ƙaramar hukumar Gumel a jihar Jigawa. SP Shi'isu Lawan Adam shine kakakin 'yan sandan, ya ce da farko sun samu labarin cewa rikici ne ya barke tsakanin matashin da mahaifiyarsa, nan da nan kuma jami'an su suka garzaya gidan. Amma ya ce suna zuwa sai suka tarar da dattijuwar yashi a kwance.
Shi wannan matashi mai shekaru 30 da ke zaune a wannan unguwa ta Ɗan Tanoma tare da mahaifiyar tasa mai shekaru 75 ya ɗauki amfani da bulo na ƙasa inda ya ringa dukan mahaifiyar tasa a kanta, wanda hakan ya sa ta samu raunuka a kan nata har kuma ta zubar da jini sosai. So bacin mun samu wannan labari mara daɗi, tuni jami'anmu suka je wannan waje inda aka ɗauki ta wannan dattijuwa aka yi ta babban asibiti na garin Gumel domin a duba ta. A ranar Lahadi abin ya faru. So ta kwana a asibitin har zuwa ranar Litinin, sannan kuma a wannan rana ta Litinin ta ce gagarin nan biyo bayan dukan da aka yi mata da kuma irin jinin da ta zubar, wanda likitoci suka tabbatar da cewa ta rasu.
SP Shi'isu ya ƙara da cewa lokacin da abin ya faru sun kama matashin inda suka ajiye shi a caji ofis ɗin 'yan sandan Gumel, amma daga bisani bayan rasuwar mahaifiyar sai suka mayar da shi sashen binciken manyan laifuka da ke Dutse don ci gaba da bincike. Rahotanni na cewa ana fama da irin wannan matsala ta samun saɓani tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Ko a farkon watan Mayun shekarar nan ma sai da aka kama wani matashi a jihar Jigawan wanda ake zargi da kashe mahaifinsa da adda a garin Sara da ke ƙaramar hukumar Gwaram. Bugu da ƙari, a 2017 ma wani matashin ya kashe mahaifinsa da fatanya. Akan haka ne kuma na tuntuɓi Farfesa Mai Kano Madaki, masanin halayyar ɗan adam na Jami'ar Bayero Kano, inda ya ƙarin bayani akan abin da ke kawo irin wannan rikici.
A bisa ilimi na zamantakewa, iyaye na kula da 'ya'yansu tun daga lokacin da suka haife su, kuma suna ƙoƙarin tabbatar da sun cusa musu tarbiyya kuma neman ilimi kamar yadda ya dace, kuma suna ba su kariyar da ya kamata su samu tun suna cikin zanin goyon su har su san me su wane ne su, su kuma fahimci ya rayuwa ya take kuma ina ta sa gaba. Da an samu matsala irin wannan, to za ka iya cewa na farko dai a ilimi na zamantakewa hanyoyin da aka bi wajen gina tarbiyya sun samu tasgaro. Na biyu, an bar ta iya yiwa an bar ɗa ko 'ya'ya da rashin kulawa, kuma watakila ka ce miyagun abokai suka runguma suka kuma koya wa mutum wasu ɗabi'un da suke jawa, musamman a wannan yanayi da muke ciki na walhalu na rayuwa da za muka samu ko mun tsinci kanmu a wani yanayi na ƙaruwar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Farfesa Mai Kano ya ce akwai abubuwa da dama da ya kamata a kalla wajen kawo ƙarshen wannan matsala, ciki har da gina aure ta turba mai kyau, da gina tarbiyyar 'ya'yan ta fuskar addini da fahimtar duniya, da sanar da 'ya'yan cewa kyawawan al'adu da sanin muhimmancin rayuwa na taka rawa wajen samar da sahihin bani Adama. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.